Annabi ya ce ba wai talauci ba ne nake jiya muku tsoro. Annabi ya ce talauci kwata-kwata ba abin tsoro ba ne. Annabi ya ce na fi jiya muku tsoron duniyar ma. Annabi ya ce idan har aka wayi gari aka shimfiɗa muku duniya, idan ku ya buɗe da san abin duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa za ku yi kwadayinta, idan kuka kai kwadayinta za ku yi rigirgi a kanta. Annabi ya ce idan kuka yi rigirgi a kanta, to za ta halaka ku kamar yadda ta halaka wanda suka gabace ku. Me ya halaka Karuna? Dukiya. To sai annabi, wannan magana da annabi yayi da yawa ba a fahimce ta ba, amma barin breaking down ɗinsa ku fahimci me annabi yake nufi. Ka kalli Najeriya a surar ta gaba ɗaya. A da Najeriya a me take dogaro da shi kafin a samu man fetur? Ba noma ba ne? Da Allah, a lokacin muna zaune lafiya ko ba mu zaune? Muna zaune lafiya. Amma tun da Allah ya zo ya bayyana arzikin man fetur, ya bayyana arzikin gold, ya bayyana arziki na abubuwa da dama da Najeriya take da shi, yanzu ba ita ce sababin musibar da muka fara ba? Aga ma mal faqru aksha alaikum. Annabi ya ce ba talauci ba ne abin tsoro, dukiya ce. Yanzu ba gashi Allah ya ba wa Najeriya arzikin da kowa zai iya ci ya mutu ya baiwa 'ya'yansa da jikokinsa ba, in za a bi yadda ya dace? Sa amma yanzu muna cikin musifa saboda arzikin kowa ma ciki. Duniya ta sa mana ido, an kirkira mana 'yan ta'adda saboda arzikin da Allah ya mana. An hana mu zama lafiya, an kashe shugabanninmu masu kishi saboda arzikin da ya mana. Ko ina duk yankunan da kaga an sa matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, akwai arzikin da Allah ya zuba a wajen, wanda a da kafin a bayyana arzikin nan akwai shi, a gano su a zaune lafiya suke. Amma yanzu da aka ce akwai gold a Zamfara, akwai mai a Maiduguri, akwai mai a Bauchi, ina ne ina ne akwai kaza. Tun daga nan turawan mulkin mallaka sun bari Najeriya ta zauna lafiya? Ba su bari ba. Kenan kaga dalilin fadawan musiba shine arzikin. To da nan zaka gane Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum bi fitna. Dukiyanku da 'ya'yanku fitina ce. Sai ma ka ji Allah kana ma addu'a ina ma Allah ya kafar da man fetur ɗin a huta, ya kwashe duk arzikin a koma rayuwa irin ta da cikin kwanciyar hankali. Saboda abin da ya riƙe Najeriya a da noma ne da kiwo. To yanzu an kai matakin da noman da kiwon yana gagara saboda wancan arzikin. Kuma arzikin nan da Allah ya zuba, inda duk za a zo a dinga ɗiba, kowa ya ɗiba, ba zai kare ba. Saboda Allah ya ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Duk abin da ke hannunku Allah ce yana karewa, ni kuma abin da ke hannuna baya karewa. Allah ce babu wani abu da kuka sani na arziki, Allah ce face muna da taskan shi a hannunmu. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Man fetur Allah na da taskanta a hannunsa. Gold Allah na da taskar, duk taskokin uranium ne da waye duka, Allah ya ce muna da taskan su a hannunmu kuma ba sa karewa. To amma me yasa wani ne zai ma bakin ciki kar ka amfana? Domin idan aka bari kuka amfana da arzikin, to za ku wuce ƙasa kaza da kaza a ci gaba. Shi yasa ba za a bari a zauna lafiya. Amma yanzu duk wanda zai ce maka ba mu sayar da za mu da insecurity ba, ƙarya yake yi, ya sani. Sai dai ba zai yiwu ba ne. Eh, ba mu sayar da za mu yi da 'yan ta'adda ba, ƙarya yake yi, ya sani. Duk ya san komai. Ana da komai a ƙasa, ana da duk yadda za a yi. Amma me yasa akwai wanda suka yi kaka gida da idan suka bari Najeriya ta zauna lafiya ta shekara 2 kawai, duk abin da aka rasa sai ya dawo. Sai ka zo kaga kaman ba a taba ba, amma ba za su iya sakar mana mara ba. Kaga wannan yana daga cikin fitintunu da ake fama da shi. Idan ka duba da kanmu duk a haɗe yake, amma da dukiya ta zo ta shiga fa, 'yan siyasa sai su zo su fito da kudade.
Kan malamanmu da duk a haɗe yake. A farraka kan malamanmu. Da me ake amfani? Da kuɗi. Sannan daga cikin tactics ɗin, mu yunwatar da su, sannan mu ba su wa? Mu ba su ɗan abin da la yusmin wa la yughni min ju. Malaman ma muna so mu haɗa kansu, mu haɗa su faɗa. Sai mu gayyato malamai guda biyar. Idan muka gayyato su meeting, sai mu ba su miliyan 3, mu ce su je su raba. To dole sai an yi faɗa. Amma ana da miliyan 5 da za a bayar, kowa ya ɗauki miliyan da ɗaya a cikin wa? A cikin malamai biyar da aka gayyata. Amma sai a ba da uku, sai a ce mu jira mu ga me zai. Dole a raba kanku, saboda divide and rule suke yi. Idan ba su raba kanku ba, ta ya za a yi su sami yadda suke so? An raba kan sarakunanmu, an raba kan malamanmu, kowa an raba kan shi. Yanzu ba za a iya haɗuwa a teburi ɗaya ce ga abin da za a yi ƙwaya ɗaya ba. An raba kan 'yan siyasa kuma duk da kuɗi. Wannan ita ce fitinar da ake magana, ita ce fitinar da Annabi yake mana magana kan. To tsakani ga Allah, duk wanda zaka gan shi da wata jarabawa, to abin da ya fi so ita ce jarabawarsa. Sai dai daga cikinmu akwai wanda suke cin jarabawar, akwai wanda kuma suke faɗiwa jarabawar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa duniya za a wayi gari fitina ce za ta ringa yankowa. Daga cikin mutane akwai wanda yake wayan gari yake sammako, daga ciki akwai wanda ke sayar da kansa domin yardan Allah. Ya siyar da kansa, ma'ana ya miƙa wa kansa, yana miƙa duk lamuransa ga Allah, ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah, yana neman yardan Allah. Daga ciki akwai wanda yana zuwa ya halaka kansa. Sai Annabi ya ce ya bi uddinahu bi ardin min ad-dunya, yana siyar da addininsa da wani abin duniya da bai taka kara karya ba. Yanzu a Najeriya waye bai sayar da addinin shi ba? Illa man rahim. Malamai sun sayar da addininsu, 'yan siyasa sun sayar da addininsu, sarakuna sun sayar da addininsu. Ƙasar nan ba mai lissafin addini sai lissafin makoman duniya, kowa mai zai samu. Amma ainihin halin da ake ciki a Najeriya a yau, kowa ya shaida cewa inda ana da hankali ya isa yanzu duk malamai su haɗa kai a nemi mafita, saboda Najeriya tana gabarwa halaka ce. Amma kaga wata alama? Babu wata alama. Waye duk Najeriya zai iya kiran taron malamai gaba ɗaya ya ce mu ya mu ne malamai, muna so mu haɗa kai mai abu kaza? Gobe za a ga an ja wani an bashi miliyan 10, shi ma ya ja ya ƙara gaba, sai balle, sai zawo yana ma wa'incan raddi, ce ai ku ba ku fahimta ba. So Najeriya in kaga wanda ya tsira sai wanda Allah ya so. Amma kamar yadda na faɗa ne a karatuna, ina sake maimaitawa, ba wani ɗan Najeriya da zan gwagwarmaya a kansa saboda wai ni ina da kishin ƙasa, ina son wai Najeriya ta tsira. Tsiranta yana hannun Allah ne, ba hannuna yake ba. Amma su mutanen Najeriya sun cancanta kai gwagwarmaya a kansu? Mutanen da za su je ranar zaɓe a ba su taliya su karɓa bayan ka gama musu wa'azi, ka gama gwagwarmaya, a sadda za a zo a kama ka saboda gwagwarmaya, ba wanda zai iya gwagwarmaya a sako ka. Wani ma murna zai yi, kai ne kai gwagwarmaya jiya, kai wa'azi, kai kaza, kai kaza saboda 'yan Najeriya nan. Wani zai ce ai shi ya jawa kanshi, zafi yayi da yawa, kuma shi kai shi kake gwagwarmaya. Wayannan ne za ka yi gwagwarmaya saboda su? A sai ran da aka samu wanda su suka yi da su yi gwagwarmaya saboda kai ma. Ku yi gwagwarmaya ku mutu tare. Kari ba kuma.